من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق ويعلو ويبدل حمد الحامدين، وصلواته وتسليماته على رسوله المختار وآله الأطهار المتمسكين بهم بإحسان إلى يوم القرار. أما بعد، إن من الجدير بالذكر أن الأسقلاني أتى إلى شر هذا الحديث الشائك المسموم تفوه بسخافاته المعتادة دون أدنى مبالاة بما يأتوي هذا الحديث من الانتهاك للنبي عليه الصلاة والتسليم. Game da hadisin da muka karanta jiya jama'a, da yake magana akan wannan mas'ala ta wannan tsafi da aka ce, iyazan billahi ta'ala, ce an wa annabi shi, kuma har annabi alaihi salatu wassalam ya tsinci kansa a cikin waɗannan yanayi. To, a gaskiyar magana, kamar da na faɗa da farko, na yi iya ƙoƙari ya zama na taƙaita matsalar. To, amma fa da na duba irin yadda Askalani ya sharhanci hadisin, sai na ga wajibi ne a tsaya a yi bayani saboda a kare alfarman ma'aikin Allah. Kwata-kwata ba ta dame shi ba inda ya nufa daban, wannan dai abin da suka saba, sahabi sahabi shi kenan, magana da yake nan ya tabbatar da abubuwa ya tafi. Mu ko muna ce annabi annabi, kowa ya tashi da gwaninsa. To, wannan sakhafat da ya saba su yayi, duna adna mubalatin bima ya tawi ya zal hadisu, ba tare da koda kankanuwar damuwa ba, haliyan ko a jikinsa ba abin da ya ji na ƙaiƙayi ko na damuwa game da wannan maganganu da aka ce annabi alaihi salatu wassalamu ya tsinci kansa cikinsu. Ya za a kare marwaita, kar a kai zama a ce ƙarya suke, shi ne abin da ya dame su da shi da ire-irensa daga zakokin sunna. Da kuma abin ya tsaya kan haka da sauƙi, abin da ya fi min ciwo na ga kai dole in tsaya a taunata shi ne zada bil hujumil mubashir alaman ankaruhu wa dafa'u anil janabin nabawi. Hujumin da ya farmakin da ya kan sauran malaman al'umma waɗanda suka ga munin hadisin nan suka Musa, ya far musu har a ƙarshe ma dai sammahun bil mubtadi'a, ya kira shi su kamar da yau muke ji mabiyansu na yau suna yi, da an saba da su kai ɗan bid'a ne. To yau ya zama saɓanin ma da annabi ne, tunda magana ake kan hadisi ya taɓa alfarma annabi, wasu sun Musa, ya ce musu me? Mubtadi'a, ‘yan bid'a. Shi kare annabin ya zama bid'a, sukan annabin shine sunna, kamar da na sha gaya muku, kalmar sunnan nan ku yi a hankali, ba a ko ina take aljanna ba, a wurare da yawa ma'anarta adireshin wuta ne, kamar da take a nan. Suwa ya kira mubtadi'a Asqalani? Waɗanda suka Musa waɗannan maganganu na jiya, mubtadi'a haka ya kira su. Suwaye sunniya? Su ne waɗanda suka yadda da wannan abu ya faru, suka nasabta wa annabi, suka tsarkake rijalus sanadi da kulluhum udul. Wannan su ne julada, falan ɗaya a sunna. Wanda kalayim annahum mulhida. A ƙarshe ma abin da ya citira ya kira masu inkarin wannan hadisi ba ma 'yan bid'a ba ne, mulhidai ne kai tsaye. Musa cewa an tsafi annabi ya yi irin waɗannan abubuwa da aka karanta miyagu, ya ce ilhadi ne, Musa wannan mulhida ne suke Musa wannan, ɗan buɗe ta da Allah. Mulhida ne suke Musa wannan maganganu. Ilhadi fa jama'a kalma ce faɗinta ya isa, ta waye ga Allah.
Da Musa duk wani abu da yake daga gun Allah, ilhadi kenan, mai da Allah tatsuniya da duk wani abu da ya danganci Allah da shari'a da annabawan da duk wani abu, izinar su ci tatsuniya. Wannan fa shine ilhadi, yi wa Allah tawaye, kuma tawaye ta kowane janibi. To haka ya kai shi ga kiran mai musu an wa annabi tsafi ya shiga wannan miyagun halaye, mulhidi ne, mai tawaye ne ga Allah. Kun gani ta fito fili, su waye Allah? Rijalus sayyi da sahabbai su ne Allah. Da yau ga an keta annabi, wanda ya musa keta annabi ya juyar da laifi kan masu riwaya mulhidi ne. To kun ga wa ake bautawa? Waɗannan da ake karewa. Shi annabi hoto ne, Allah ma hoto ne. Gayar agunsu waɗannan rijalatu sanadi ɗin da su na sama. Shikenan magana. Wannan yasa na ga gaskiya ba zan wuce ba. Ban musu adalci ba su tsaya a ƙofar ma'aiki su ba shi kariya. Ni kuma matsayina yau na hadiminsu, su waɗanda ya ce mulhidan nan mubtadi'a, hadiminsu ne ni. In ga an musu wannan zulman in wuce bai kamata ba. Yadda ya rubuta ya bari, mu rubuta mu bari. A duba maganganunsu, a duba namu. Lalle wannan mubtadi'an ni ɗaya ne daga cikinsu. Wannan mulhidan kai ni hadiminsu ne ma. Ɗaya ne daga cikin waɗannan mulhidai da ya faɗa. Wannan hadisi ba Musa shi kawai nake ba, ina wadarai da shi. Wadarai da wannan hadisi. Ba da kaba da dalilai waɗanda za su zo nan gaba. Wilaikum mulakhasu ma tafawa bihi bil harfi. Zan takaita abin da ya faɗa dan ya tsawaita, zan tsitsinci muhimman ciki. Ba ƙari, ba ragi, ba sauyi. Yadda ka faɗa za mu faɗa, kuma yadda muka ga ya dace muka fahimta mu mayar ma. Kuma ƙofa ta karɓar gyara na buɗe ga mai ganin ba haka abu yake ba, idan dai da hujja ya dogara. In kuwa a dan kawai wane ne ya faɗa, mai Musa mai bai isa ba, ko ni ga abin da nake ra'ayi, to mu gun wannan ba addini ba ne. Addini gunmu shine hujja. Maddinu ra'ayun yarta'ihi mu'ammilun, ko ya zama yadda ihi menene? Mu'ayyidun li aqidatin yad'u ilayha al-mazharu. Wannan ba shine addini ba, ba addini ba ne. Inna ad-dalila al-mustaqima wallazi fil ayi wal athari sahha al-makhbaru wa barra al-mukhbiru. Sai kun hada, ba sahha al-makhbarun kawai ba ne, an yawa rijalus sahih kun san su dai. Dan nan wa barral mukhbiru din shine wa ata bi isnadin sahihin qad rawal athbatu marfu'an wa barral mukhbiru. Sai an samu wannan muhimmin sharadi. Sannan qala rasulu, qala al ilahu aw ar rasulu Muhammadun siyama iza atadada fadhalika ajdaru. Amma alladhi yarmi bisamin khawiyan amma huma qala wa samun abtar. Wannan ita ce ƙa'ida amma a nibrasu da'awa al-muhammadiyyar sahiha. Da haka za mu kawo lafuzansa kamar da ya faɗe su cikin juz'i na 10, shafi na 263 zuwa 269, Fathul Bari. Ya yi magana tsitsinki, amma dai a nan ya fi tsawaita numfashi. Ƙauluhu faɗin Asqalani saharan, koko ƙauluhu faɗin shi Asqalani nake cewa, ƙauluhu faɗin Bukhari, saharan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rajulun min Bani Zuraiq, wani mutum da ƙabilar Banu Zuraiq sahara yayi wa annabi tsafi. Sai ya ce bizayin ƙablar ra'i musagharan, da zaira kafin ra, musagharan Zuraiq, kakka ce Zarik, Zuraiq. Wa qawlu yuqalu lahu Labid, faɗin Bukhari ana ce masa Labid bi fatihi lam, yana dabdin Labid, da yi wa lami fata ba'da tahtiya bayanta ya mi ‘ya'ya summa muhmala, sannan a dalun mara ɗugu, dal ba zalba, Labid ba Labiz ba, shine muhimmala.
Shine Labid ibn al-A'sam bi wazni ahmar. A'sam ya ce wazanin ahmar. Shi kuma dabɗinsa bi mumalataini, da marasa ɗigo biyu, ainun sadun. Woka fi riwayati Ubaid ibn Numair an Hisham ibn Urwa an Muslim, ya zo a cikin riwayar. Ku za ku wata dabara wannan, ku ba ku ji, a samu wata a dinga sa daga nan tare min littafin take. A wata dabarar da wannan za ta koma wani gun. Muhimmiya ce saboda ta masu rikodin ce, amma tana wahal da ni, sai na ta leƙe ta gefe nake karatu. Alhamdulillah ma ba na buƙatar gilas. To ai ganin yanzu yara da aka haife musu a gaban mu suna sa gilas, to shi yasa na gane ashe ai Allah ya yi baiwa kenan. To alhamdulillah. Na'am ya jama'a, yuqalu Labid bi wazni ahmar a'sam ibn Numair ibn Hisham inda Muslim. Wa fi riwayati Ubayd ibn Numair ibn Hisham an Urwata inda Muslim. Agun Muslim ya zo da lafazin saharan nabiyyu, saharan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yahudiyun min Yahudi Bani Zuraik, wani ba Yahudi daga Yahudan Banu Zuraik, saharan nabiyya, ya yi wa annabi tsafi. Woka ya zo a ruwayar Ibn Uyayna al'atiya qariban, da za ta zo nan kusa, rajulun min Bani Zuraiqin haliful Yahud, wani mutum daga kabilar Bani Zuraik, haliful Yahud, ɗan rantsuwar Yahudu, wa kana munafiqan, ya kasance munafiki a riwayar Muslim. Koko ya ce a ruwaya mai zuwa ta Bukhari yanzu, waccan Yahudi min Yahudi Bani Zuraik ita ce riwayar Muslim. Wa yujba'u bainahuma bi anna man adlaqa annahu yahudi nazara ila ma fi nafsi al-amr. Yace to yana son ya tattara tsakanin riwayar ta Bukhari da ta Muslim. Ta Bukhari tana cewa halif ne ga Yahudu, dan rantsuwar Yahudu ne, ba Yahudi ba ne. Amma riwayar Muslim tana cewa Yahudi min Yahudi Bani Zuraik, ba Yahudi ne ainihinsa, kabilar ba Yahudi ne ko kuwa mai bin addinin Yahudu ne. Sai ke ga kamar da karo, to ya za a haɗa karon? Shi ne ke cewa za a haɗa tsakanin wannan saɓani da ya zo cikin Bukhari da Muslim, bi anna man atlaqa annahu yahudi nazara ila ma fi nafsil amr. Wanda ya ce ba Yahudi ya dubi haƙiƙan lamarin ne, sai ya ce ya idlaƙin Yahudiya kansa. Wa man atlaqa alai munafiqan nazara ila zahiri amrihi. Wanda kuma ya ce masa munafiki, ma'ana ba Yahude ba ne, munafiki ne, kenan musulmi ne. An ce munafiki musulmi ne, ba Yahude ba ne. To ya dubi zahirin lamarin shi wannan mutum. To abin da ya sa na ɗauko wannan, duk da ba ta cikin muhimman matsaloli, amma tana da alaƙa da karatutukan da nake mana kullum, da za ta da fito da abin da nake nuna, shine lima'rifati sirri fi hadha ta'arjuhi iqra qawlahu tali. Idan kana son ka gane sirrin wannan rawar, Muslim ya ce ba Yahudi, Bukhari ya ce munafiki, Ibn Hajar ya ruɗe ya zai hada, yayi ban kaurar sai yadda ya saba ya wuce. Wai in an ce wanda ya ce ba Yahude ya dubi haƙiƙan lamari ne, wanda ya ce masa munafiki ya dubi zahirin lamari. Na ce to matsa gaba kaɗan, sirrin zai fito gare ka. Wanda sun mai da addinin Allah wasa. Shi ne ce wa ƙala Ibn al-Jauzi, Ibn al-Jauzi ya ce haza ya dullu ala annahu kana aslama nifaqan wa huwa wadihun. Wannan magana tana nuna cewa faɗin kana munafikan, faɗin Bukhari kana munafikan, tana nuna cewa ya musulunta amma musuluncin munafunci. Wa huwa wadihun, wannan kuma a fili yake. Me yake nufi da cewa a fili yake? Tun daga shi yayi wa annabi tsafi, ashe munafincin musuluncin sa na munafunci ne. Wa qad haka Iyadun fi Shifa annahu kana aslama. Qadi Iyad ya hakaito a Shafa cewa Wannan mutum ya musulunta, mana musulmi ne shi Labid. Wa yuhtamal an yakuna qila lahu yahudi likauni kana min hulafa'ihim la annahu kana ala dinihim. Alqadi yadda ya faɗa a Shafa, kamar da Ibn Hajar yake cirowa, cewa zai yiwu an ce masa ba Yahude domin kasancewarsa cikin ‘yan rantsuwarsu, ba wai dan yana kan addininsu ba. Walakinnahu rakiba tanaqada ma'a qawlihi almutaqaddim. To inda kuma zaka ga abin da nake faɗa yana matsa gaba, zaka ga ya tufka warware addinin, tufka da warware haka suka mai da addininsu. Kun ga da yanzu ya ce bi anna man adalaka annahu yahudi nazara ila ma fi nafsil amri, ko wanda ya ce mai ba yahudi ya dubi haƙiƙar lamarin mutumin yasa ya ce mai ba yahudi. To haƙiƙar lamarin mutum kenan ba yahudi ne na asali, ba yahudi ne asalan. To idan ya zama haka ne, ya zami da faɗin sau Banu Zuraiqin baɗin min al-ansari mashhurun min al-khazraj? Zuraqi ne shi, kuma Banu Zuraiq ɗin nan ya ce ansaru ne, ƙabila ce daga cikin ƙaba'il, daga yanki ne daga ƙabilar ansaru ɓangaren Khazraj, kenan ba ansari ne. To kuma ya za ce haƙiƙatul amri yahudi ne a gu ɗaya, haƙiƙarsa ba yahudi, haƙiƙarsa ba lansari, zai karɓu a gu ɗaya diye wannan tafkar. Me rigimar shi ne abin da yasa na kawo nan, ku gane girman sahabi ya fi annabi sau dubu. Kun ga yana ta ƙoƙarin kore shi daga cikin zirin sahabbai saboda wannan aika aikar dai, amma ba zai kore wa annabi aika aikar ba. Yana ƙoƙarin mai wanke sahabbai daga kasancewar wannan cikinsu don a tabbatar da dukkansu adalai ne. Idan ku Labidu ya zama balansare ne, kenan sahabi ne. Idan ya zama sahabi ne, zai zama musu ƙayar makogwaro ta cewa duk adalai ne. Har Labidu da yawa annabi tsafi shi ne suke ta wannan tamaular ba Yahude, a'a munafiki. Gaskiyar magana sahabi ne, mutumin Madina, Khazraji Lazraki. Wannan duk rawar saboda kar a taba musu haƙiƙar allantakasu suhuba. Ba mu ƙi ba inda an tsare annabi tsarewar da ya kamata, ba mu ƙi ba inda aje su matsayinsu. Mu rigimar da ake da mu ba kan a kare su ba ne, kan a tsaye da su matsayinsu ne, a bar su almajiran annabi. Ba maganar daidaita ake ba balle su ko in ka dubi inda suka nufa kan maganar sahabbai, tintini sahabbai sun wuce annabi. A baki ne ba a faɗa karara, aikace haka abin yake. Gwada yanzu zagi baban Muawiya kaga Kano abin da za ta yi, zagi baban annabi kaga abin da za a yi. Za ka cika sha kai mu'amala da kowa. Zagi baba annabi ba mai ce maka mutumin banza, zagi baban Muawiya Kano za ta rikici. An canja ko ba a ce? A aikace ya fa annabi ko bai fi shi ba? Tunda dai a zagi baban annabi ya zama zaman lafiya ba matsala ba. Yayin da zagin baban Muawiya matsala ne, Muawiya fa annabi a aikace. Taɓa babar Muawiya ba mai ce babar annabi. Ustaz shaykh za a dinga kiranka, ana baka kujerar manyan madafun shugabanci na addini. Zagi babar Muawiya ka gani. To yanzu a ce gwamma kabiri da kai, ka taba sahabi, amma wanda ya zagi annabi shi kuma wannan ba matsala, saboda ya taba ba kowa ba. Duk lalacewarsu ba a zagin ɗa sai da uwa ko uba, ba a zagin mutum da almajirinsa. Duk daraja almajirin da iyayen nan duk ƙasƙancinsu za a zage kan an tashi taɓa ka, kuma in cin mutuncin kaga tashi su ake cigiya. Kuma ban mu taɓa jin kafiran Maka duk balahirar da aka yi da ba ta kashin da aka yi da su gurin su faɗa wa annabi a mayar musu sun zage shi da wani a cikin sahabinsa ba don isassa. Iyayensa suke hara, Hassanu ya hau ya kare su, saboda wannan ita ce gaskiya. Duk da aka tashi harin ma'aiki iyayensa ake hari, ba mu taɓa jin an harin wani almajirinsa, don saboda shi ne gaba a gunsa. Yadda kake da iyayen nan nake da su, kowa yake da su, muka san ciwon namu, Ya wajaba ka san mutuncin na annabi. Kullum muna cewa yadda ake ƙoƙarin ba mu tsoron zaman mu lafiya mu bi ƙarya, to ba za mu ce zaman su lafiya su bi gaskiya ba, don ba a turo mu zuwa gare su ba. Amma muna cewa da din mai jin yaren Hausa, zaman ka lafiya ka ban mu mai ra'ayinmu. Na iyakan wannan wanda duk yake ganin zai iya hana mu yin ra'ayinmu, to bismillah ga mu gashi. Amma ba mu ce kai ƙarya kake kai, ba mu ce ka bari ba, gaskiyar mu ba mu ce kai ba, amma ba mu isa mu bi fahimtar mu ba. Amma muna cewa to na kabari da kanmu mu sa kanmu ciki. Wannan shine zance. To duk rawar da suke kenan. Kun ji ta inda aka buɗe zancen. To yanzu bari mu shiga gamar da maganar ma'aiki. Yanzu ana ta ƙoƙarin a fidda shi daga zirin sahabbai, ya zama ya ci bilis, kar sahabbai su samu a yi musu mugun fenti. To shi kuma annabi da aka yi abin, bari mu jiya za a yi. Yanzu da gashi kun ji irin hanyar da aka bi ta dabara, ta wayo, ta shashanci, ta shirme, an wanke sahabbai, an fidda Labidu daga cikin sahabbai, tare da sahabi ne da ya karɓi musulunci hannun ma'aiki da bakinsu, aslama nifaqan, babu ruwanmu dai me yasa ya musulunta, me yasa kulluhum udulin, ya musulunta zamanin annabi. Ku kuka ce duk wanda ya ga annabi ya musulunta gaba da gaba adali ne. Labidu ya shiga kinku da su, sai dai a warware wancan sharadin. In Labidu bai shiga ba, Muawiya bai shiga ba. Dan wallahi kaddar an yi tsafin nan, abin da Muawiya annabi bai rabin na Labidu ba. To ai shi ma'aiki ce Labidu ce aka kwana 40, wata 5, wata 6, shekara, wata riwayar shekara 1 da rabi ya warke, kuma labari banda an ba da labari ba a san ba wani abu na asarin abu wai inda an yi. Amma da ya tsitsinke kansu Alhassan da Husaini, a ce magana ta mutu, wanda ya shayar da jinin al-Imam Husaini ga ƙasar Karbala. Man sanna sunnatan sayyi'a falahu wizru wa wizru man amila biha. To bari mu shiga karatu, za mu ji menene matsayin annabi shi kuma game da wannan, me za su ce. To wannan shi ya fasa ta ni ku ga ina wannan shimfiɗar, saboda dole a yi fushi kan mutuncin ma'aiki. Sai yake cewa wa kana baina kasiri min al-ansari wa baina kasiri min al-yahudi qabla al-islam hilfun wa ikha'un wa wuddun. Ya kasance akwai tsakanin mafi yawan mutan lansaru da mafi yawan yahudu kafin musulunci akwai rantsuwa a tsakaninsu da juna ta taimakon juna, akwai yan'uwantaka, akwai soyayya. Falamma ja al-islam wa dakhala ansaru fi tabarra'u minhum, da musulunci ya zo lansaru suka shiga musulunci sai suka barranta daga yahudu. Summa khalafa qa'idatahum fi ar-ramy bi kulli ma yarwihi al-waqidi bi da'wa kaunihi da'ifan la yutajju bi wa tajja bihi qailan. Sannan a nan ma ya kuma abin da na faɗa muku a karatun da muka yi can a wajen maganar rasuwar ma'aiki a hannun imami da Ibn Sa'ad ya kawo. Kuntuna ya ce fihil waƙidi, isnadin akwai waƙidi a hannun ma'aiki, a hannun Imamu na Ali bin Abi Talib ma'aiki ya wafati, a isnadin akwai waƙidi. Na kawo muku, aka kuma kawo wani ce da waƙidi, aka kuma kawo ce da waƙidi, aka kuma kawo ce da waƙidi, ya rushe saboda waƙidi. Na ce to kuma koma baya, na kai ku kuka gan shi da idon ku gashi ya karɓi riwayar waƙidi da munkaɗi in isnadi a kuma mas'alar da tafi wannan ta tashri'i, kuma ba ta da hanya guda ɗaya, can hanyoyin da yawa, kowace ce da waƙidi ya datse ta. To nan gashi zai kafa hujja da waƙidi da isnadi mursali, kuma fi ma tafarrada bihi. Shi na ce muku sarrai ne altafan nan fal, inda lokaci ke akwai kamata a dinga jan layi kan waɗannan abubuwa, ana fidda su, ana tara su, ana babi, a tara ai babi, a tara ai babi. Soye-soyen ransu da mai da addini san zuciyarsu da wasa da hankalinsu. Ku ga mujalladin da za a fito da shi, ku ga dalilin da yasa na ce muku lallai mu wa kanmu kiyamun lailin mu sa su gina da matsala.
To ga Waƙidi yanzu, bari ku ji yana kafa hujja da shi. Wa qad bayyana al-Waqidi sanata allati waqa'a fiha sihiru. Waqidi ya bayyana shekarar da aka yi wa Annabi tsafi. Yanzu kenan ba wata hanya da aka san takamaiman a shekara ta nawa aka yi tsafi sai ta kan Waƙidi. Gaci har da ta tahqiqi yana tabbatarwa magana ce ta ilimi, ka je ka ci gaba da faɗa. Kuma na faɗa muku ma anan, na ce a shekara ta 7 daga Waƙidin suka ciro suka rubuta a ta 7, ba wanda ya musa wannan, saboda anan ana buƙatar Waƙidi. Inda ba a buƙatar Waƙidi za a ce ma da'ifi ne, bi halatta aka fa hujja da shi ba. Shine yace Waƙidi ya bayyana shekarar da aka wa Annabi tsafi cikinta. Akhrajahu Ibn Sa'ad bi sanadin lahu ila Umar ibn al-Hakam mursalin. Ibn Sa'ad ya rushi ya ruwaito da isnadinsa zuwa kan Umar ibn al-Hakam, kuma isnadi mursali mun kadi, ma'ana bai saji ba, amma haka ya mai da ita hujja, kafa dalili da shi. Kuma dukkansu da wannan kowanne a sharhin Buhari shekara ta nawa ga ya ce ta 7, haka Waƙidi ya ce, ba kuma mai cewa da'ifi ne ana. To don ku fahimci al'adarsu, ku daina la'akari da su kan sukan marwaita barkatai, mafi yawa sukan san rai ne. Qala yace lamma raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min al-Hudaybiyya fi Zilhijja wa dakhala al-Muharram min sanati sab'in ja'at ru'asa'ul yahudi ila Labid ibn al-Asam. Yayin da manzo Allah ya dawo daga yaƙin Hudaybiya ko sulhun Hudaybiya a Zulhijja, a farkon Muharram shekara ta 7, sai shugabannin Yahudu suka je wajen Labid ibn al-Asam akan su daidaita da shi su biya shi wa Annabi tsafi. To haka dai kore hikayar zuwa ƙarshe, na bincino ta domin ta zama mahallin shahidi. An kafa hujja da wa anan da Labid akan me tabbatar da wani abu da ya shafi addini. Kenan ba Labid ba, afwan, Waƙidi. Kenan Waƙidi hujja ne a gunsu abin da yayi musu daidai. Qaulu sannan Asqalani ya ci gaba da cewa hatta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yukhayyalu ilayhi annahu kana yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu. Har Annabi alaihi salatu wasalam tsafin ya kai shi ya ci ƙarfinsa ga yana kaddara, yana zaton a tunaninsa yana abu bayan baya yi, ko yayi abu bayan bai yi ba. Qala al-Maziri, Ibn Hajar yace Maziri ya ce wa yushakkiku fiha, wa yushakkiku fi hadha al-hadisi, yushakkiku fihi. Qala Maziri, Maziri yace ankara ba'dul mubtadi'a, wasu daga yan bid'a sun musa hadha al-hadisa, wannan hadisi. Wasu daga yan bid'a sun musa wannan hadisi ne an wa Annabi tsafi, yana abu bai san yanayi ba, yana har wannan mummunan abu. Wa za'amu annahu yahuttu mansiban nubuwa, sun riya cewa wannan hadisi yana sauke darajar annabta. Kun ji riya cewa ma riyawa ne. Wa yushakkiku fiha, yana sa shakku a annabta. Ku gani fa waɗannan da ake cewa mutu suna ƙoƙarin mai kare annabi, kare annabta da kore maganar, shine kira su mai mubtadi'a. Da haka wannan suna ne ashe tintini suka daɗe suna jifa da shi. Tunda da yanzu mai tabbatar da annabi an tsafe shi ya shiga mummunan hali, yana abu bai san yanayi ba, shine dan sunna. Ƙararraga shi shekara 600 ko 7. Mai korewa shine dan bid'a, madalla da wannan bid'a. Wa za'amu annahu yahudu mansibun nubuwa shakku fiya, qalu suka ce wa kullu ma adda ila zalika fa huwa badilun. Jama'a ku ga wannan magana mai kyau da ita kuma suka zama ‘yan bid'a. Wa qalu suka ce suwa ‘yan bid'a, kullu ko qalu wa kullu ma adda ila zalika fa huwa badilun. Duk abin da ya bayu zuwa ga rage darajar annabi ko sa shakku a annabta annabi, to wannan abu ƙarya ne. Ku ji fa, Bai ji nauyin ya zama wannan ce hujjar ce musu ‘yan bida'a ba. Kullu ma adda ila zalika ila maza ila al-hadd min mansibin nubuwa wa tashkiki fiha fa huwa batilun wa bi hadha sababi sammahum mubtadi'a. Ya lal ar, ya lal ar. Ya kira su ‘yan bid'a saboda sun ce wannan hadisi na sauke daraja annabi, na sa shakku annabtarsa. Duk abin da zai sauke daraja annabi ko ya sa shakku annabta annabi ba ƙarya ne. Ya ce to sun zama ‘yan bid'a. Ya rab. Wa za mu anna, to kun ga abu na farko da ya sa na ce kai ya waje ba mai amfanin baɗi ba rai a tsaya a bi maganan nan sauri sauri saurin nan ga abubuwa muhimmai. Yanzu da yawa wannan shafin yanzu aka buɗe shi, mutane za a buɗa musu kuma su shiga inda ka tsaya su ɗora, wanda ma bai ɗora ba kuma ya zama cikin yaƙini, kuma ko a gaba an tsinci maganan nan yanzu mun gama da ita. Shine zaman mu lafiya, musamman yanzu da lalatattu da shakkiyai suke binciken littafin musulunci don ciro irin waɗannan su yaƙe shi. Wa za'amu anna tajwiz hadha yu'dimu thiqata bima shara'ahu min ash-shara'i. Wai har yau daga dalilin kiransu yan bid'a sun riya cewa halatta faruwar irin wannan abu ga annabi yana rasar da amintaka da sauran abubuwan da annabi ya shar'anta, yana jawo tuhuma da rashin sakin jiki da abubuwan da annabi ya shar'anta. To ƙarya ne? A da yadda aka faɗan nan abubuwan da suka same shi, wa yake da garantin bai shar'anta abubuwa a wannan yanayin ba? To, iz yuhtamalu ala hadha an yukhayyala ilayhi annahu yara Jibril wa laysa huwa samma. Saboda yan bid'a sun ce in aka yadda da waccan kissa, kenan zai iya yiwuwa annabi alayhi salam ya kaddara ko ya ji ko a gani a ido hayalin ga Jibrilu ya zo, ya zama ba Jibrilu ba ne. Wa annahu yuha ilayhi bi shay'in wa lam yuha ilayhi bi shay', ko ya kaddara wahayi ake an mai wahayi da wani abu kuma bayan ba a yi masa wahayi ba. Wannan duk gaskiya ne. In dai Allah bai tsare shi daga shiga wancan hali ba, to akwai wannan ihtimalin kuwa. Kaga da kamata ya kafa hujja da wannan kan rushe hadisi, ba ya kafa hujja da wannan kan cin mutuncin masu rushe hadisi ba. Hujjojin nan nasu bar kuma mu koro, za ku gani bai iya rushe su ba, tambele kawai bai iya ba. Na'am, qala al-Maziri, Maziri ya ce wa za kulluhu mardudun, duk wannan magana ta zo a bar juyawa ce. Li'anna ad-dalila qama ala sidqin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi ma yuballighuhu an Allah ta'ala, domin dalili ya tabbata bisa gaskiyar manzon Allah alaihi salatu wassalam bisa duk abin da yake iyarwa daga Allah. Yace Allah ya ce ko Allah ya umarni, wa ala isbati fi tabligh, kuma dalili ya tsaya bisa tsarewar Allah ga annabi cikin yadda saƙo. Ina wucewa dan kar in shigar abin nan naƙadi, ba mu zo nukudan naƙadi ba, amma wani abun ƙaiƙayin rai baya iya barin ka wuce sai ka sosa. Yanzu dan Allah jama'a, su suna da bakin cewa dalili ya tabbata kan isma bayan tatsuniyoyin da suka cika da littafin. Mu tsaya karatun da muka buɗe da shi, wannan matsalar ta wahayi, cewa shekarar annabi 8 har ma tana kai shi wani lokacin yana tafiya zai kashe kansa, Jibril yana hana shi, bai san me yake ba, ana yawo da shi gurin malaman duba suna tantance kwakwalwarsa. Shekara 8 kuma ka ce dalili ya tabbata kan isma, kai ka ji rainin hankali. Wace ismar? Isma kam sun bindige ta babu, ko mu ce waɗanda suka yi tahdidin bindige ta sun bindige ta, su kuma mummunar ƙaddara ta bi ta kansu ta rutsa da su, yadda su da kullum udulin, yadda su da rijalu sai yadda su da zuwa ƙarshe ta sa ko sun ga ɓatan ba sa ganewa, in kuma sun gane ba sa iya haƙura su yar su ɗau gaskiya. To amma dai mun karanta, mu tsaya iya wannan, banda sauran karatuttukan rayuwa bayan mutuwa, su kaɗai wannan. Mu tsaya iya wannan karatun da muka fara da shi, shekara annabi 8 ko 7, na kawo muku maraji'u, ba wanda ya ce ya ji ya ga babu.
Ciki har da Sahihu Muslim, Bukhari da bai faɗa ƙarraba, na faɗa muku ga ishara yayi, kowa kuma ya san abin da ya faɗa kenan, ciki har da Bin Hajar ɗin da haka shi ma ya kawo kenan muttafaqun alai. Annabi ya shekara 8 bai da hankali, kuma kuna magana isma. Me ya jawo musu kwaɗo? Haɗa tsakanin turare da kashi, haɗa tsakanin adda'iya ila janna wa adda'iya ila nar, shi ne ya jawo musu. Wanda ya ce ba wannan bace ya zo ya bayani ta yaya suka tsinci kansu a wannan masifar suka ruwaito waɗannan. Inni aradu an wa asma'u sautan hashitu an yakuna biya jananun. A ce annabi yake faɗa wa kansa wannan kalmar da Allah ya tsitsine wa kafiran da suka shige shekara 5,000 7,000 tun na zamanin annabi yana tsine musu, sun ce bihi jinna. Jiya karatun da muka kina. To kun ga gwamma waɗancan annabi su kafiran ake cewa sun ce, amma mu a yau ɗan ƙirƙira annabin ne da kansa yake faɗa biya jinna. A asahul kutubi hatta ka da an ya taradda mina shawahiki. Kuma in ka kuma Bukhari nan za ka gani ya yi babi na bayanin hukuncin mutumin da bizati ya hau dutse, ya keɓance ta da ambato sahun farko, ya faɗo don ya kashe kansa ya huta daga wata damuwa. Ya ce ɗan wuta ne a badal abidina wa dahar dahirina, ma'ana aikin ‘yan wuta ne. Annabi shekara 8 yana yunƙurin afkawa ciki, Jibrilu na hana shi. Ina isma? Kuma duk wannan a dalilin mai wahayi da aka fara yi ya zo masa da wannan matsala. Wannan haka yake cikin kan in shiga cikin raddin ala ayi hal dai cewa yau ala ismati wata isma, su suna da bakin magana isma ne? Isma kam sun bindige ta. Ko a iya na hadisin aka tsaya abin da aka ruwaito nan, ina batun isma? Shine ƙarshen rayuwar ma'aiki da haka ya ƙara rayuwarsa. Kana magana isma, ana faɗan wani gama gari, wani gaman gambiza da ba a san waye ba, wai shi Labidu shine ya ruguza dukkan irin immunity da Allah ya sa wa annabi. Kuka inganta ake wannan da kuka zo dan rainin hankali gana magana isma, wace ismar? Dole su shiru. Wal mu'jizatu shahidatu, wal mu'jizatu shahidatun bi tasdiqi, mu'jizoji shaida ne kan gaskiyarsa. Sai ya ce fatajwizu ma qama dalilu ala khilafihi batilun. Dan haka halatta faruwar abin da dalili ya kore shi ƙarya ne. Kun fa fahimci me ke nufi? Halatta faruwar abin da dalili ya kore shi ƙarya ne. Jama'a, kun ku fahimci me yake nufi da wannan? To abin da yake nufi, ya halatta abin da dalili ya kore. Maganar da su ‘yan bid'a, wanda ya ce ‘yan bid'a suka yi cewa ma dama annabi zai iya shiga irin waɗannan halaye, to wannan zai bayu ga shakku a annabta da rushewar makamin annabi. Sai ke cewa wai dalili ya kore bayuwar abin wannan faruwar abin ga shakku, ya bayu ga shakku. Wani dalilin ne kore? Ya kun ji dalilin? Ba kowa shi ne ce muku tambele yayi. Fara cewa suka yi in dai zai wa annabi yana abu bai san me yake ba, wanda haka hadisin nan ya faɗa, ba gu ɗaya ba, ba gu biyu ba, ba gu uku ba, jiya din na kawo. In dai zai yi wa annabi ke abu bai san yanayi ba, ma'ana wannan shakku zai shiga cikin saƙonnin da ya kawo. Duk hankali zai yadda da wannan. Yanzu zai zo ce a dalili ya kore shiga shakku cikin saƙonnin annabi dan yana tsintar kansa a halin bai san abin da yake ba. To tsakanin shi da yake cewa zancen banza ne wancan zancen nasu, da su da suke cewa zancensa zancen banza ne, waye magaskaci? Duk mai hankali ya san yan bid'an can ne magaskata. Faɗa mana hujjar ka tukun da take nuna cewa mutum zai yiwu yana abu bai san yanayi ba, amma kuma ba zai kuskure ba, ma'asumi ne shi, ba zai kuskure ba, tare da an yadda yayi abu bai san yanayi ba kuma ba zai kuskure ba. Na kawo a hankalce ba za mu taɓa ganewa ba. Kawo mana dalili sannan ka ce zancen banza suke. Kun ji abin da nace tambele.
Tambele duk mai hankali ya auna, kuma malamai gari da suke jina su duba inda wani abu su fito da shi. Ga irin hanyar da suka tsinci kansu sakamakon bin fiyatil bagiya. Ba abin da ya kai su wannan gun wallahi alazim illa wacce runduna. Kuma ba abin da zai shiryar da su ya ba su zaman lafiya sai sun bar wannan layin sun dawo layin yad'uhum ila aljanna, sai sun dawo hanya amma wallahi dan annabi haka ya nasanta, ya ce hanya aljanna guda ɗaya ce bayan ba ni alamar ta Ammaru. Yau suka ce a'a, da Ammaru da wanda suka kashe Ammaru duk hanya aljanna ce, dole a shiga matsala. Amma sun ruwaito sun inganta, su masu wannan littattafan da suke faɗar wani makasan Ammaru suna ce musu radiyallahu, su suka ruwaito suka inganta hanya aljanna. E tutar ta Ammaru, in kana son ka hango ina hanya aljanna to ina Ammaru, je ka zai kai ka gare ta. Sun inganta ko ba su inganta? To ya zama Ammarun nan shine alama hanya aljanna da za a je a bi ta kai, wanda suka kashe shi su ma alama hanya aljanna. An haɗa turare da kashi jama'a ko ba a haɗa ba? Me ja wannan matsaloli a littafai? Gashi masu ganin muna ta faɗan abu ya wuce, abu ya wuce, to ga matsaloli a littattafai malamai sun kasa uffan an rasa mai faɗa. Yanzu in jin duk taurin kanka ka yadda abin da muke faɗan can gaskiya ne, don ga matsalolin da ya suka faru. Kuma ina ta maimaita kullum, wanda zuwa yau ban ji wani ya ce ihin ba. Inda malamin da zai iya samo mun ta hanyar da matsalolin nan suka shiga littafan nan ba wannan ba da annabi ya nuna, ina jiransa. Ya gama, ya ce waccan hanya ta wuta ce, wanda ya bi su za su jefa shi, ga ta muna gani yanzu. Hanya aljanna ya ce amma wanda ya bi shi zai kai shi aljanna. Ta nake an gama karatu? Ya jama'a, to kun ji abin da ya ce, fatajwizu ma qama dalilu ala khilafihi batilun. Ba tambili ba ne wannan? Wa amma ma ta'allaqu bi ba'd umuri dunya allati lam yub'as li ajliha. Har yau dai maganganun Kaskalani ne nake kawo muku. Yace amma kuma shi na cirowa daga Maziri. Maziri ya ce amma abin da ya ta'allaka da ba'alin al'amuran duniya wadda ba aiko annabi danta ba, fahuwa fi zalika urdatun lima ya'taridu al-bashara kal amrad. Ku ji wata dabarar zilliya ta ƙarya, sai in sun shiga rantsi sai ce akwai al'amuran duniya annabi bai da hannu akai. Amma ba in ka koma ɗaya ɓangaren za kuma a ce kowando ka sa shi ba daidai da awan da ya sa ba ɗan wuta ne kai. Suna shiga rantsi ce al'amuran duniya ba ruwan annabi. Ko ta yaya aikin tela ya zama aikin annabi ban sani ba. Ra'ayi na awon tsayin tufa in bai zama al'amarin duniya babban ga al'amarin da za a ce al'amarin duniya ba. Ko ba ka ba ne? Yanzu akwai wanda a gunsu in baka cin asuwaki ƙarya kake ba da gaske kake ba, har aljihu suke asuwaki saboda makilin bid'a ne. To wannan fa duk a gunsu in baka yadda suke bauta zaka, amma da sun shiga rintsi sai kuma su suna ce maka a'a ai al'amarin duniya wannan bai ba aiko annabi dansa ba za mu iya yi. Kamar suka sa lasifika, ka ce wa ya sa muku kusa lasifika a tajudi, sai al'amarin duniya ne, shi wandan da ka dage al'amarin lahira ne wandan. Rainin hankali kuma kama haɗa wando da lasifika da yanzu gashi ayoyi nake ba saƙo nake bayarwa ta kanta. Dan me ba za ka ba da saƙon yadda Allah ya ba annabi ya ba da shi ba? Ka tafi aikin haji ka je airport, annabi ya san airport, na kama daji ka shiga da raƙuminka ko jakinka ko alfadarinka ko takwanka, shine sunna. Dan shakiyanci ka tafi passport office ai maka, annabi ya san passport, ai maka passport, ka tafi neman visa a buga ma visa, ko ba ka ke ba? An tafi neman wani ofishi, wani kamfanin jirgi ne ya fi kyau, annabi ya san wannan. Zai ja al'amarin duniya ne, ƙarya suke, rintsi suka shiga. Na? Eh, ƙwarai, ƙwarai, me duk wannan abin nasa ya kai ki, sun dai suna shi kenan. To, ƙare wallahi yanzu musabakan nan ita ma sun ce ba lamarin lahira ba ce. Ƙur'ani a zo a karanta, a yi alƙalanci, a ba da hukunci shi ma ba. To me gamin wannan da rayuwar duniya, me kake nema a duniya ta kan wannan?
Me ya sunan wannan? In dai ba addini ba ne a duniya bai da gurbi. Kai dai ba za ka ce wannan kane ba ne a matsayin abin nan abinci ko neman ko sana'a ko na abu. Kana ne a matsayin hidimar Qur'ani. Hidimar Qur'ani mai cice lahira, neman lada ne dan ka tsira lahira. To amma tunda annabi bai ba, suke neman su fidda wannan, su ce a shi ma bai shiga ƙarƙashin wannan. Duk abin da suka dama. Yanzu ba ga ce suna samun da tahajjudi, kwanukan tahajjudi sun kusa, goman ƙarshe. Kana magana asham, ta ce annabi ya fito sau uku. Ba kullum na faɗa ba? Ya fito sau uku, amma daga a farkon wata zuwa ƙarshe, ko a farkon wata aka fara ca nake a tahajjudi ne? Su da bakin suna cewa tahajjudi, shi ko wannan tarawih sunansa tahajjudi, cikin dare ake tashi daga bacci a yi shi. To idan annabi asham yayi, ta haka kuke asham, ina aka samu tahajjudin nan dai ba sau biyu ya fito ba. Idan annabi tahajjudi yayi, to ana kuka samu asham? Idan asham yayi, ina kuka samu tahajjudi? A to muna jira, ba dai su shakki yayi ba ne? To muna jiran amsa, wanne yayi in dubbin ya kawo riwayar. Na'am. Sau da haka a gurguje dai jama'a, gashi yana aka ce wai kamar al'amrad albashariya za ta yi bijira ga ma'aiki, fa gairu baidin an yi khayyala ilayhi fi amrin min umurid dunya ma la haqiqata ma'a ismatihi an misli dhalika fi umurid din. Wai abin da yake na duniya ne a iya samun rikitarwa, abin da yake yukhayyalu ilayhi, a sawwarta masa ga wani abu yanayi daga al'amuran duniya mala haqiqata lau, wanda abin ba faruwa yake ba. La haula wala quwwata illa billah. Abin ba faruwa yake ba tunda na duniya ne, amma ya dinga bankaura a ciki yana tan yi yake, a na lahira ne ba zai ba. To ni dai a zatona duk wani motsi da annabi alaihi salatu wassalamu zai yi makaranta ce. Haka kuma ake faɗa mana, qul inna salati yaka qur'ani ce, wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. To duk amotsin da zai ya halatta ko ya wajaba akwai kwayi shi. Ban ga kuma lokacin da zaka tantance mu a nan, a'a ba za ba addini yake ba, a nan addini yake, a nan za a iya kwaikwayarsa, a nan ba za a kwaikwaye shi. In dai zai zama na ma la haqiqata lahu, abin da babu shi annabi ya zaci cewa akwai. Magana ta dawo. Wannan fa shine hauka, ta'arifinsa kenan. Sadda kake abu baka san kane ba, me sunansa? Sha nake me jawo ma ka ce ya tsirara ya shiga kwata ya sha ruwan te, ba saboda bai san me yake ba, bai san ba daidai yake ba, kuma haka ba ne. Me maraban mai hankali da mai hankali ne, kai ka san me kake, shi bai san me yake ba, iyakar take. Gashi yana tabbatarwa da ita. Wai al'amuran duniya, dama taɓa samun mutum ya haukace al'amarin duniya, al'amarin lahira yana da hankali? Mu ban taɓa ganin wannan ba. A ba mu misali wani mahaukaci da al'amarin duniya yake hauka, al'amarin lahira ras. Kaga wannan shi kansa nau'i ne na rashin mutunci. Wai ba a matsayin warware wancan maganganu. Subhanallah. Yace Maziri ya ci gaba da cewa qad qala ba'dun nasi, wasu daga mutane sun ce innal murada bil hadisi, abin nufi da wannan hadisi, annahu kana yukhayyalu ilayhi annahu wadi'a zawjatihi wa lam yakun wada'ahunna. Ana sawarto masa ne billah ya kamar yana kusanta iyali bayan ba kusanta su yake ba. Wa haka za ku duba yanzu na ce shi ma shi mazirin ashe kungurmin jahili ne. Ita dai magana na hadisi ta zo, ba ba'adun nasu ba ne, a Buharin kuma ta zo. Ko dan bagarawa aka nuna cewa mutane sun ce, dan daga ba a ce ai hadisin ma ta zo, sai a mai da ita hujja. Wa haka za kasirun ma yaqau takhayyulu lil insani fil manam. Da yawa abin da yake faruwa a khayalin mutum a mafarki, fala yabudu an yukhayyala ilayhi fil yaqaza. To haka ba zai zama nesa ba a farke ma ta faru. Duk abin da zai ka gan shi a mafarki, ka gan shi a farke. Ku fa kula da zancen nan, ku kula fa da zancen nan.
Wanda Asqalani me yake faɗa kai sai yake cewa na qultu nace wa qad wa hadha qad warada sarihan fi riwayat ibn Uyayna fil bab allazi yali hadha. Na'am, wannan tazo qarara hadisin riwayar Abu Uyayna wanda zai zo babin da yake bin wannan ya zo sarihan wa lafzu lafazinsa hatta kana yara annahu yatin nisaa wala yatiyahunna. Har ya ga yana kusanta mata bayan ba kusanta su yake ba. A riwayar Humaydiyya ta annahu yati alau wala yatiyahum, yana ga yana zuwa iyali bayan ba zuwa musu yake ba. Ku kalli wannan lafazi. To me ya haɗa maganar ru'ya a mafarki da abin da ake faɗa yana faruwa ga annabi a farki? Shi dai ru'ya a mafarki ma su suka ce mana daga cikin hususiyar annabi baya mafarki irin wannan, yana cikin hususiyarsa. Na ɗaya kenan. Na biyu, da zai wannan magana idan banda ƙin Allah da ƙin gaskiya da tambili ko mu gama gari abinda aka sani dai a mafarki irin wannan yanayi kan samu mutum, amma mutum a farki ya tsinci kansa a wannan yanayi, to ko a gama garin mutane ba a taɓa ganinsa ba. Da haka da kansu ga ce Ibnu Uyayna ya ce wannan shi mafi tsananin sihiri ne, tunda abu ne ba a san shi ba. In a khayali ne, to ta yaya marwaita suka san wannan abu na faruwa da ma'aikin Allah, tunda ba su ce ya gaya musu ba? Shi kuma abin da ya faru da kai a mafarki in ba fa faɗa wa mutum kai ba, ba zai sani ba. To wannan yana nuna su dawo ba su ce a mafarki ba, shi kanan zance. To kuma sawarto a farki annabi yake wannan abu yadda suka ce har masu ruwaya suka gani. Ai wannan gaba yake da hauka. Ku kula da zancen nan, ku kula da zancen nan. Yanzu wannan maganganun da Ibn Hajar yake ba ƙara kwaɓarwa ba ne. Annabi yana da kima a gunsu, za su tsaya suna kun ga can ya kare sabai ga kan annabi abin da ake. Qultu nan nace lam ajidu bi hadha al-lafz wa innama bi lafzi yukhayyalu ilayhi annahu yati alahu wa la yati. Lafazin ma da ya faɗa ni ban gan shi a Bukharin ba. Innahu yati alahu wa la yatihim, cewa yukhayyalu ilayhi annahu yati alahu wa la yati, aka na gani a Bukhari. Sun mastamar al-Asqalani qailan, ya ci gaba da wai warware wannan magana ta ‘yan bid'a. Lamma da me wa fi mursali ya ibn Ya'mur an Abdur inda Abdur Razzaq, cikin mursalin hadisi na Yahya dan Ya'mur gun Abdur Razzaq as-San'ani cewa suhiran nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam an Aisha ta ankara basarahu, an yi annabi tsafi ga biran kusantan na Aisha har ankara, hatta ankara basarahu, har sai da ta kai ga annabi ya daina gani, abu ya daɗa faɗaɗa, abu haddasa makancewa. Na'am, kuma nan ku kula waɗannan riwayoyin zan kawo muku su saboda abu biyu. Da farko ku daɗa tabbata magana ta ba a yi abin nan ba, kowace za ku ji daban da wata waƙi nan ga ta ta faru kan mutum ɗaya ne a lokaci ɗaya ne kuma a mace ɗaya ne, amma kowace ta ɗau wani ittijahi da babu a ba zai haɗu da na ɗayar ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk tarkacen hadisai ne wanda a gunsu ma ba su inganta ba, amma saboda arar annabi gun mutanen nan, Asqalani bai tauna mutum isnadi ba daga farko a ƙarshe, saboda kawai so yake kafa hujja da wannan tatsuniyoyi. A gunsu tatsuniyoyi ne ya ta kafa hujja da su, duk tatsuniyar da ya ɗauko ba tauna isnadin ta ba. A duba littafi kuma a koma a sanidun a gani tatsuniya nawa ce kafa hujja da ita saboda arar annabi gunsu. Ca nake shi na gaya muku ya kore annabi zaman annabi alaihi salatu wasalam da mace 12 a mujalladinsa na farko, ko ya tafi mujalladinsa na tara ya kunta annabi da wannan abin da ya kore a mujalladin farko. An yi ko ba ba? Kun duba kun gani ko babu? Dan me ba za a yi kumfar baki ba? Dan me ba za mu sauya layi mu canja giya? Dan me ba za a yi rigima ba? Annabin nan shine mai addinin nan, kuma ya wajaba a tabbatar da kare alfarman ma'aiki don ma kare addinin da farko. Sannan Kare shi shi annabin haƙƙi ne kan mu ai. Ba za mu bar shi a hannun malaman jikana yi ka waɗannan da aka Allah dai laɗafa aka siye su kawai. Magana gaskiya ke siyar su aka yi. Allah ka mana magani. Annabi ya rasa ganinsa a mursalin Yahya ɗan Ya'mur, a mursalin Sa'id ibn Musayyib, bakin sai na cewa mursali mursali, hatta kada yunkiru basaru, sai da ya kusa ya rasa ganinsa. Iyad ya ce fa zahara bi haza, ku fa kula da wannan zance. Har yanzu a matan annabi ba ɗaya da muka ji an ce ta taɓa sanin an yi abin nan. An kuma ana Yahya ɗan Ya'mur shi ma ya san an yi, amma Nana Ummu Salama bata sani ba, Nana Hafsa bata sani ba, Nana Juwairiya bata sani ba, duk matan annabi. Amma Yahya ɗan Ya'mur ya san an yi, da ko sahabi bai gani ba. To, kalli wannan zance. Iyad ya ce, ma'ana alƙali Iyad, fa zahara bi hadha anna sira inna ma tasallada ala jasadihi wa zawahir jawarihi la ala tamyizi wa mutaqaddi. Ku ji wani, kun ji kuma wani al'amar. Allah dai luɗufi. Tisa kowanne za a ta baka lissafi, shehu wani, shehu wani, allama wani, Allah ya musu rahama. Amma duk in ka tarkata maganganun nasu zero ne gaba ɗaya, sifir ne. Domin wannan magana ta alƙali Iyad rahimahullah, ku kalle ta. Zahara bi haza, wannan bayani yana nuna mana annas sirar tsafin nan da aka yi wa annabi inna ma tasallada ala jasadi, iya jikin annabi ne, wa zawahir jawarihi da gabansa na zahiri, la ala tamyizihi, bai taba hankalinsa ba, wa mutaqaddi bai taba da kudirinsa ba. Abu bai taba hankali ba, ita dai cewa ta yanayi bai san yanayi ba. To ya muka da wannan me hadisin nan taka ce ta maimaita, yukhayyalu annahu fa'ala shay'a wa huwa lam yaf'alhu. Ca nake magana hankali ce, me yake tantance maka kayi ko ba kai ba? Sadda ya zama baka tantance kayi, baka tantance ba kai ba, shin abu ya taba hankali ko bai taba? Ka gani. Shine fa duk irin komai yawan nasu komai tudun, na gaya muku zancen ɗaya ne. Ka dawo hanya kawai shi, Allah ya musu afuwa. Qultu, Asqalani ya ce wa waqa fi mursali Abdurrahman ibn Ka'ab inda Ibn Sa'ad. Har yau marasilu yake tafi. Mas'ala mai hadari irin wannan. Ya zo a mursalin Abdurrahman dan Ka'ab gun Ibn Sa'ad, fa qalat ukhtu Labid ibn al-Asam in yakun nabiyyan sayukhbaru wa illa fa sayuzhiluhu hadha as-sihru hatta yuzhiba aqlahu. In wa uwar Labid ta ce in annabi ne to za a bashi labarin tsafi akai mai, in ko ba annabi ba ne wannan tsafin zai tafiyar da hankalinsa ya haukatar da shi. Wannan makafa mana hujja kuma ake da maganar ‘yar uwar Labidu, ita ma ta zama hujja. Kowace shegiyar ce ita kuma Allah Allah ko sunan ta wasu kawo ‘yar uwar kuma wannan matsafin da ake cewa ya nakasa annabi, wai ta kuma ake kafa hujja da ita, har ga yadda in kaza ne kaza ne, ita ma ta zama a nan hujja ce ita, saboda Ahlus sunna komai suka so za su iya yi, su Ahlus sunna ne, duk sarran su addini ne, duk ban kaurar su hujja ce. To wallahi alazim maddinu ra'ayin yarta'ihi mu'ayyidun li aqidatin yaɗu ilaiha al-mazhar. Na'am, inda hujja a ba mu amanan duk tatsuniya ce. Allah ka shirye mu. Qultu, Asqalani ya ce fa waqa shiqqul awwalu ko shaqqul awwalu kama fi hadha al-hadisi, sai da haka ɓangaren maganar ta na farko ya faru can annabi ne za a bashi labari, gashi ko an bashi labarin, yana yanzu mu'jiza ce ma ta biyo bayan abin. To amma ɗayan ma ai ya faru, shine gushewar hankalin. Ka ce shaqqul awwal ne faru, akwai gushewa, akwai abin da yuzhilu wa zasiru hatta yuzhiba aqlahu, da ta kai ga wannan abubuwan da aka ce annabi yana yi, kuma da za su dinga cewa abin da ya shafi ɓangaren rayuwarsa ne ba ɓangaren addininsa ba, ita dai ba ta ayyana ba. Kuma idan sun isa su kawo mana hujjarsu ta ayyana wa cewa wannan taɓawar hankalin tasa ba ta shafi addininsa ba, kawai ta shafi rayuwarsa ne ta duniya.
Kawai abin da aka ce ta ce yana zaton yi abu a halin bai ba, haka suka ce ta ce. Ba wani gu da aka ce yana zaton yayi abu da ya shafi duniya a halin bai ba. A'a, yana abu, yana zaton yayi abu a halin bai ba, ko yana zaton bai ba a halin yayi. Wannan yana game komai. Kuma ma'ai har gwamma a ce ya tsaya ɗin a janibin manasiku da wannan maganar da suka ɗauku. Ku auna ta da hankalinku. Tunda dai yanzu abin da suka ɓalle, da in ana cewa na Aisha ce, yanzu na neman su yi wa abin wani gata. Inda ki ga muku kullum matsalar su sahabi. Cewa za ku ga sun kirkiro wani hadisi su ce Ibn Abbas shi ma ya ce haka ta faru. Za su kuma cewa ai Zaid dan Arqam ya ce haka ta faru. Muƙaddara sun faɗa, wanda ƙarya ne, ba su iya kawo da dai wannan isnadin da suke cewa sai shi abunsu ba su iya kawo, amma muƙaddara ka warware matsala akai. A'a, an fitar da ƙauna na Aisha ne daga matsala, an daɗa tura annabi. Shine abin da suka yi. Ma'ana annabi alaihi salatu wassalam abin ha a waje yanayi, tun daga shi maza na ruwaita. In an ci na Aisha a ce wata ɗaki ne a cikin sirri, amma ya zama na Zaidu dan Arqam yana ruwaita, zai zama ɗakin annabi ya zo ya gan shi haka. In ji lalle a waje kuma aka yi kenan. Kaga mutanen banza ko? Dan akan annabi duk wanda ya taba annabi ya zama mutumin banza. Saboda me kuma sun san ai da wannan kwankwashin, me yasa wai sauran marwaita iyali ba su ruwaita ba? Shine zaka ce a Ibn Abbas ya ruwaita, amma ko da wasa bai dai magana isnadi ba. Zaid ibn al-Arqam ya ruwaita, bai magana isnadi ba. Wanda Zaid ibn al-Arqam ko da ya ruwaita na daga cikin wanda aka same su da tarku aula cikin sahabbai a ruwaya. Wannan bai zai rushe shi ba, amma zai sa ai kaffa kaffa da riwayarsa. Dan dai kuna ji kan maganar waliman walahu da yadda ya yadda ya faɗe ta sun inganta su suka ruwaito, sai da ta kai shi ga makancewa. Da haka kun ga an same shi da me tuntuɓi a lamarin riwaya. Da haka Zaid ibn al-Arqam yanzu ba abin sakin jiki ba ne da shi a riwayoyi. Na so a ce na samu lokaci, amma watakila sai zuwa gobe. Wani ya rubuto min cewa a karatun jiya ya ga ina tabbatin wanke Abu Zar al-Ghifari daga hadisin ta tafiya sama. Ina ƙoƙarin wanke Ubayyu bin Ka'ab, ina ba su faɗa ba. To amma kuma shi ma wanda nake faɗan ya faɗa sahabi ne, Malik ibn Anas ibn Malik ne. Shi ba za a wanke shi bai zama daga marwaita ne a gunsa. Nace karin shiga cikin amsar, amma dai tunda ta faɗo mun nake sa abin da ka nake wannan misalin shine batun Zaid ibn al-Arqam. Mutum ana maganar manzon Allah, a aje kowa a kara annabi. Na abin da yasa bai ji ajiya ina kare Anas ibn Malik ba, dalili ne biyu. Na ɗaya dai shi a musnadinsa sun kakkawo hadisin. Abu Zar Gifari na faɗa musnadinsa babu, da akwai ba zai mu rubutun jiya bai Musa ba, shirunsa ya nuna ya duba babu. Ubay bin Ka'ab a musnadinsa babu. Da aka cajan mutum da abin da ba a ji daga bakinsa ba rashin adalci ne. Amma shi gashi na a masani da nasa da ansa. Dalili na ɗaya kenan. Dalili na biyu, shi ma an same shi da tuntuɓe da yawa a riwaya. Ƙwarai kuwa, daga cikin hadisin shiga ba Khaibar wanda Bukhari ya rawaito bisa sharɗinsa, wanda ban matsa na caccake hadisin ba, na kyallake saboda ba shi da daɗi. Akwai wasu ruwayoyin da suke nuna ƙaryar hadisin ta daɗa fitowa fili, amma dai na ga wuce shi ya fi. Na kawo shi kuma kawo. Kuma akwai hadisansa da yawa wanda suke tabbata ba daga annabi ya ji su ba, sawa'un shi ya faɗa, sawa'un ƙaga masa akai. Ala ayyi halin da ya wajaba ai taka tsantsan a riwayoyinsa. Na'am, amma wannan zan bashi amsa da amsila. Karo a hadisansa shi ma suna da yawa. Kasural qa'il fartabal aqil, sabanin waɗancan su ba irin wannan a ɓangaren su.
A gurguje kenan. Sannan ya jama'a, a ƙarshen zance, qultu al Asqalani wa qad qala ba'd al ulama, wasu daga malamai sun ce la yalzamu min annahu kana yuzannu annahu fa'ala shay, yazunnu afwan annahu fa'ala shay'a wa lam yakun fa'alahu an yujzama bi fi'lihi zalika. Wasu daga malamai sun ce bai zama dole dan annabi yana zaton ya aikata abu bayan bai aikata ba, ya zama na ma'anar wannan lalle ya aikata din, wannan zaton da yayi ya zama aikata wuri. To dama banda shirme ci akai wa huwa lam yaf'al ba an kore ba. Ko me kawo wannan an yujzima bi fi'li, an yujzama bi fi'lihi zalik? Nace muku ban kaura yake, hatta kai ga yana magana bai san me yake ba. Wa inna ma yakunu zalika min jinsil khadir yaqdiru la yasbutu. Hakan suka ce ko wai daga jinsin hadari ne ka ji abu a ranka ka bar yana faruwa bayan ba faruwa yake ba. To haka suka ce. Kun ga kenan ta bayyana gare ku ya shiga rudani. To yanzu wanda shi kansa bai ya ma kasa gane me yake, ko kuma ya haukace da gangan saboda ba zai iya warware rigimar ba. Su za mu ce shi kenan magabata ne mu ba akan wannan shashancin radda su Rashid suka zo, su za mu yi musu wannan ko ba ji? Radda magyauta musulunci suka ɗauko maganganun suka baje a faifai, muka zo za mu kare musulunci, za mu yi musu wannan wasannin. To ashe mu yi dan Allah ba sai dan tsoron magauta ba. Tunda abin nan an gane kuskure ne, kowa ya kuskure na abban mai abinsa a nema masa gafara a tafi kan gaskiya. Ko an fahimta? Fala yabqa ala hadha lil mulhidi hujjatun. Wai bayan wannan bayanan da na yi, to yanzu duk wata hujja ta mulhidi na rusa ta. To kun ji kuma abu ya tashi daga mubtadi ya zama mai mulhid, tare da ba magana ɗaya tasu can da iya rusa ta. Da bakinsa ya ce sun ce sun soki hadisi don su kare martaba annabi. Da bakinsa ya ce sun ce barin hadisan nan zai iya jawo shakku a annabta, kuma bai iya rushe maganganunsu ba. Da farko ce musu ‘yan bida, ƙarshe kira su mulhidai. Kuma da me ya dogara da wannan tatsuniyoyin da ya yi, da kowa ya gani shine ɗan bid'a tan tagarya, kowa ya gani a wannan bayanan nasu shine mulhidi tsantsa. Kowa ji wannan bayanan ya san shine mulhidi, domin annabi yake ta tabawa, yake rusawa, yana kare tatsuniya. Gashi ya ce wai la yabqa ala hadha lil mulhidi hujja. Ko mulhidi kamar ka, Allah ya gafarta musu ya yafi ma dai tur wallahi. Iyadu ya ce yuhtamalu an yakuna al-muradu bitakhayyul al-mazkuri, zai yiwu abin da ake nufi da wannan sawartawar da aka ambata, annahu yazharu lahu min nishadihi ma alifahu min sabiqi adatihi. Kai, hasbunallahu wa kafa. Sun koma dai zancen cewa abin da ake nufi yana sawarta masa, a'a shine ya ji a jikinsa kamar abin da yake da shi na ƙarfin mazakuta, cewa yana tare da shi har yanzu, amma sai ya kusanci iyali sai ji babu. Na haula wala quwwata illa billah. Na'am, gashi fa iza dana fatara dana min lamarati fatara a fatara an zalika kama huwa sha'anul ma'qud. Wata yi wannan yuhayyalin kenan, yuhayyalin da ake nufi khayali sai zama kuma da farko ma da to me hikimar kawo wannan a cikin bayanan addini, me matsayinsa da farko? Na biyu, khayali kuma zai zama aikace. Na'am. To wannan shi ne ga muku duk girman mai girma irin wannan matsalar ce ga ta na rututu irin wannan zaka ga yayi. Sai daga ba kuma zo gun majalis ya ce kai din banza, wane ma da wane da wane manya radiyallahu anhu sun yadda. To amma ga irin yadda tasu, shi yasa tare da ganin girman ni ma na ganin girman su, amma a nan ba zan iya bin su ba. So ni ba bin sha ka tafi na shawaraki kamar talatalo nake bayyana da su ba, hujjar su nake bi, ita ta girmama su a idona. Kuma har yanzu na girmama su saboda akwai abubuwa da suke da hujja da yawa da nake biye da su a kai, na kaddara su don wannan, amma a nan ba zan iya bin su ba sai da sharaɗi guda, a kawo hujjar da za ta zama ta gaske.
A'a, abin da baka fahimta ba, alhamdulillah ɗalibi ne ni mai buƙatar a shiryar da ni. Zo yi min bayani. A'a, babu maganan nan, idan ka ne zagi. A'a, ka ƙara ne. A'a, ragewa kai. A'a, larabcin ne ya tsauri. A'a, akwai ragowar bayani a wani gu da baka duba ba, binciken ne kai shi sama sama. Duk wannan a shirye nake, wallahi alazim, bi qalbin safin wa munfatih. Amma duk abin nan na faɗa haka yake kawai saboda ina tsoron aje ai maja, aje majalisai a gon maulidai ai min sharri kawai in zo ina bin ƙarya. Ina fatan duk wanda ya ji magana da aka ce wane ya kaza, ka tsaya ka ji gun wane. Wane ya ce kaza, ka nemi me ya ce, ka auna da na mai sukarsa, ka duba ina gaskiya take ka bi. Ai ba ni ka bi ba, gaskiya ta fi ƙarfinka, ta fi ƙarfina. Ni ma maganganun faɗarsu nake ga inda suke, inda ni nake faɗarsu me ma'anarsu, ba su da wata kima. Yake cewa wa kaunu wa yakunu qawluhu fi riwaya al-ukhra, faɗin sa ɗaya riwayar, hatta kada yunkiru basarahu, ay sara kallazi ankara basarahu, ya zama kamar mutumin da kai ya jama'a lokaci na ga ya shiga, a bari mu je a gurguje mu hada, dan so nake mu ji hujjojin su. Karatu na gaba me mu fara sakin harsashi kansu. Biya su nauyi zara shay'a yukhayyalu alayhi annahu kai mu girmama lokaci. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina walana Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi adkama lillahi wa kama yaliqu bi kamalihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Al-fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kamar da muka saba, juma'a na so a yi muka lokaci kuri, amma minti 15, 20 lada ne kuma mai yawa. Dan uwanmu da muka rasa wannan masoyin ma'aiki Malam Rabi'u, ya kamata masu lokaci mu je mu gaisuwarsa. Eh, Allah ta'ala ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Wannan ba sani ba suna nan Malam Mukhtar suna zaune su wani ɗinki don suna zaune a sanar da mu muratsa su ma rashi ne wanda ya cancanci a daure a shiga a gaisuwar gaba ɗaya. Allah ya ji kansu, kyauta na mu zo rahmatuka ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.
Karatun tafsirin Jawful Fara kenan muka saurara tare da maulan namu a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sahibu Tahlil, shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya. Wannan dai shine zama na 61 a cikin wannan jerin tafsiri mai albarka. Kamar kullum, Auliya Allahi Rikodin Santa ke ɗauko muku waɗannan karatuttuka. An gabatar da wannan karatu ranar Asabar 11 ga watan 5 2019 miladiya. An kuma gabatar da wannan karatu a farfajiyar mujamma Ashabul Kafi Warraƙim, wato masallacin Jami'a Amiru Jeshi da ke unguwar Sani Mai Nagge cikin ƙaramar hukumar Gwale a nan birnin Kano. Ga masu buƙatar waɗannan karatuttuka za su iya ɗauka ta kan hanyar lambobin WhatsApp kamar haka. Ta ɗaya, 07033442835, sai 08068462572, sai 08148050923, sai 08039537740. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan hanyar Telegram a kan lamba ta wato 08036028558, ko ku neme ni kai tsaye a kan titin Kofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano domin samun waɗannan karatuttuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.